Gaba da muku da labarika da muke daban-daban a gidan talabijin na namu na MDTV. A wannan satin kun ga inda muka kafta a shafin sada zumunta, wato na masharar mawaƙin na wanda ake lakabi da Ali Isa Jita, inda muka hangi sharar mawaƙin ya je har ƙasar Ingila, inda ya rattaba hannu tsakaninsa da kulab ɗin wato na ƙwallon ƙafan nan wanda ake lakabi da Arsenal, inda muka hangi sharar mawaƙin ya rattaba hannu har kusan na wata 6. To ma iya cewa dai a wannan shekara ta 2019 a cikin masana'antar Kannywood, hakika likafa Ali Jita tana ɗagawa, kana tauraron sa shi yake haskawa.
Labarin da zamu kawo muku a yau shine labari akan jaruman Kannywood kimanin su 450 wanda suka tafi ƙaro ilimi akan gudanar da harkar fim, wato fina-finan Hausa. Waɗannan jaruma sun samu tagomashin karramawa da za a yi musu daga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wannan karramawa hakika ma iya cewa a shekarar 2019 ta zo da sabon salo wanda ake lakabi da Bon Award, wato karrama ce ta shafi 'yan wasan kudancin ƙasar nan. Haka na kuma za a haɗa su da 'yan Kannywood a karrama su a ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sahalewar shugaban tace fina-finai na jihar Kano wanda ake lakabi da Ismail na Abba, wato Abba Kallau.
Wanda za a gudanar a gidan gwamnatin jihar Kano, ɗakin taro da ake lakabi da Coronation Hall, a ranar Asabar 14 ga watan Disamba na shekarar 2019. Wannan taro zai samu halartar manya-manyan baƙi kama daga gwamnoni, kwamishinoni da ma 'yan majalisun tarayya.
Ku ci gaba da bibiyan mu a gidan talabijin namu na MDTV domin kawo muku labarka daban-daban daga masana'antar Kannywood, labarin ban al'ajabi, ban haushi, haka na da ban dariya.
Domin kasancewa da wannan shiri a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.